Nasarar gani, a yi farin gani, mummunan gani akwai razani. Nasarar gani, a yi farin gani, mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani.
To tunda kin ce tafiya zaki ba za ki zauna ba, bari a miki makeup saboda ko zaki mana saurayi a hanya. Amma fa in kika yi saurayi a hanya sai ya zo ya biya ni kuɗin makeup ɗina, kin sani. Ki kwana ki kwana hakurin. Sai ki ce wani wai tafiya, ai da ba ki zo ba. Kin ga yadda kika yi kyau? Ai dole yau ma ki saurayi. Tsinye? Ka. Na yi kyau? Eh mana. Kin ga yadda kika yi kyau? Ina ma amma dai yaya in ya ce wa miki kwalliya ki ce ni ce.
Eh mana, ai dama ki. An gama?
An gama. Yau kin sha kwalliya. Amma kin koya ai ku bana nan zaki da kai. Yanzu sai tafiya? Bari to alaka ki.
Yawwa, kaga ainihin abubuwan rayuwa.
Wannan wata iriyar mahaukaciya ce ke? Ke? Yanzu ke ba yanzu har abun naku ya kai da cin mutunci in zo zan ja ƙyauren ki ne miki karya ni? Karya ni fa ta so ta yi fa. Na rantse da Allah da shaidu a layin nan, wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga na karya ni fa ta yi fa. Ta ja ƙyaure za ta karya ni. Ba dai su zo su duka wa mutane hauka. Zan ga ta inda zaki dawo. Duk saurin da zaki dawo ta nan ai. Zaki dawo. Zaki dawo. Wallahi. Saboda rahin mutunci kawai an ɗebo wasu yara kawai wani ƙabilu kawai sai rahin mutunci suke a gida saboda tsabar rahin mutunci. Ina ma ƙyauren yake ne in kulle? Ina ƙyauren? Ina ya ɓaci wallahi gaba ɗaya ta dagula da sama.
Abin da Adamu direba ya yi, kuna nufin a bar shi a banza ya biyo ku da wuƙa yana neman rayuwanku?
Ai wallahi bari Daɗi ya dawo sai mun nuna mai mu 'ya'yan gata ne.
A'a Zara, kar a yi haka. Kawai ku ƙyale shi a rabu da shi. Idan yana nufin cewa ya fi ƙarfin mu to fa ya sani cewa akwai Allah, kawai a rabu da shi.
Bari dai daɗin ya zo kawai sai a san mafita.
Wallahi ko daɗi bai ɗau mataki ba, wallahi sai na ɗauka.
Balle ni kuma.
Kin ga Zara, duk mu tattaru mu yi haƙuri mu rabu da shi.
Rayuwar duniya fa haƙuri ce. Kuma Allah yana son mutum mai haƙuri.
Wallahi azum, idan har kuka yi haƙuri, wallahi ko sai Allah ya kwata mana hakkin mu, tunda ba tare da mu aikata masa ba daidai ba.
To Allah ya sa, amma ba za mu yarda ba. Sai mun nuna mai mu 'ya'yan gata.
Ki ma na san ki ai ba kya ɗaukar shawara sai ta je ta ɓaci tukunna kike dawowa ba. To shikenan, ni ina nan ai ba zan gaji wajen baki shawara ba.
Ba mu san bari ba sai mun aikata.
Ko ba haka ba?
Wallahi haka.
Ah.
A yi farin gani, mummunan gani, akwai razani. Nasarar gani, a yi farin gani, mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa, ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
Hello ƙawata. Ina gida.
To yanzu dan yanzu na ga wannan shegiyar yarinyar da ta maye gurbin ta a wajen Abdul.
Ki ci min ubanta kafin in zo, ko ki bi min ita ki ga gidan da ta shiga. In ya so sai mu zo tare da ke ki raka ni in ci ubanta.
Tam shikenan, ba matsala, bari in bi bayan can ga gidan nasu, in ya so sai mu je anjima.
Lalle yarinyar nan sai na nuna mata cewa ruwa ba sa a kwando ba ne wallahi.
Nasarar gani, a yi farin gani, mummunan gani, akwai razani.
Harisa, Daman kin zo?
Azima. Wallahi.
To sannin ki.
Yan binni, yan binni kenan.
Wallahi binni da mu a cikin shi lafiya ƙalau.
Jibin kyau yanda kika daɗa wani ƙiba. Da fa.
Ya kike?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana sallama wai da Azima.
In ji wa?
Da
Je ka ce mishi ina zuwa.
To, daga zuwan ki birni har kin fara samari?
Wallahi ki da Harisa bari. Wani kalataccen saurayi ne in gaya miki na haɗu da shi. Bin safe daban, na rana daban, na dare daban. Shi ne kuma na ga to bari in ɗan tsaya dai in saurare shi.
Na me kace? Okay. Yaro, yaro ba ƙiuya. Yau ga wannan. Sai ka dan sha ko da alawa ne.
Dan kin samu yana ta bincike ne zaki ce mai wai na tacce?
Wallahi ke dai bari. Ai ke kin san halina, kin san kuma
Yanzu gaskiya ki je ki same shi, kin san ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ok to, in na dawo za mu yi magana.
To shikenan, sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A hasken farin wata mai haske duniya. Sai kika ganni kwatsam a ƙofar gidanku tamkar saukar aradu.
Wallahi kuwa abin ya ban mamaki. Ashe daman za ka dawo?
Wallahi na yi tunani kai ma kana ɗaya daga cikin samarin da suke zuwa su hure wa yarinya kunne. To amma kuma da na tsaya na yi tunani kuma na yi nazari da zuciyata, sai na ga ashe kai ka bambanta da sauran samari.
Ko ɗaya. Yanzu dai daman da nake nema dama biyu ne a soyayya. Na samu ɗaya, ina jiran ta biyu daga gare ki, ɗayan ma daga gare ki na same ta. Ɗaya daga cikin dama shine mutum ya samu dama budurwa ta tsaya ta saurari me ya zo mata da shi. Na samu wannan. Na biyu kuma zan so a ce kamar yadda na furta miki cewa ina son ki, ke ma zan so a ce na ji daga gare ki, ma'ana ki ce min kina so.
In dai wannan ne kar ka damu, ni ma ina son ka.
Allah, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode da wannan babban kyauta da kika yi. Ga nan tsaraban, ko in ce ga nan albishi goron kyautan da kika min. Kin san Hausawa sun ce kin yaba kyauta tukuici.
A'a, ka bar shi, ba zan karɓa ba.
Ban gane ba za ki karɓa ba. Kar ki ma haka don Allah. Akwai layi a ciki da kuma namba ta na seba. In kika je kika samu lokaci kika yi caji, kika iya kira. Ai ni ne da godiya. Amma kamar ku ne na taɓa ciran kuɗi a wajen ku.
Gaskiya ne, sana'a mu ce. Amma dan Allah menene haɗin ka da wannan yarinyar samu na ganka a wajen?
Eh, abin da ke faruwa dai gaskiya son ta nake sosai, soyayya ba na wasa ba.
Gaskiya ne. To ka san dai su yanzu mutane na gari da mugu ba gane shi ake ba a gemu ko a hula ko a jiki. Amma kai bana tunanin ina yi ma wannan fatan a kanka. Amma dai ka san yadda rayuwa ta yi ta canja. Yana da kyau a ce ko me za a yi mu dinga kula da lura akan waɗanda muke tare da su. Ba ruwanmu da mutum ya zo da gemu ko da hula. Mu dai abin da muke da buƙata mu samu mutum ingantacce a cikin al'amuran.
Gaskiya ne, bana tunanin za a same ni a cikin tsohon mutanen banza. Asali ma ni ɗan gidan malamai ne. Ko da unguwarmu ka je ka tambaya za ka ji labari cewa ni gidanmu gidan mutunci ne. Insha Allahu ba za a samu wani matsala daga gare ni.
Har kin dawo kenan.
Za ki ga wayar da ya bani.
To.
Ikon Allah, wannan ce take kira.
To, kin ganta kuma tana da kyau wallahi, ta burge ni sosai.
Wallahi in gaya miki, ni ma sai da ya matsa min akan sai na karɓa. Amma wallahi ba zan amsa ba. Shi yasa kawai sai na karɓa.
Matsala ɗaya ne da baka samu ka je ka ga iyayenta ka gana da su ba. Sakamakon al'adar gidan ne, duk wanda zai nemi mace a gidan sai ya je ya sanar da magabatanta kafin ya fara zuwa gidan. Kuma sai gashi kai ka fara hira da ita kafin ka je ka tambaya a baka izinin ka je ka hira da ita.
Gaskiya ne, na san na yi kuskure a wannan ɓangaren, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Don lokuta da dama a yayin da mutum ya ga yarinya ya ji yana son ta, duk sai ya rikice ya kasa gane ta ina zai ɓullo wa lamarin. Amma na san na yi kuskure, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Alhamdulillah tun da aka gane ka yi kuskure. Ba damuwa, to mu bari mu shiga. Sunan malam?
Sunana Abdul.
Masha Allah.
Sunana Abdulrazak.
Ki ce sunan namu ya so ya kira shi.
To ba damuwa, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin, amin. Wallahi hankali na tashi, abin na ɗauka yan daba ne, wanda ma na taɓa ganin su na je ciran kuɗi a wajen su, ai da sai iya su karɓi sun je.
Ni da shawarar da zan baki, ki so shi tsakani ga Allah. Kar ki zama irin 'yan matan nan wanda suke son mutum don abin hannunsa. Sai abin hannun nashi kuma ya ƙare sannan su ƙi shi. Su guje shi.
Salamu alaikum. Da ma kin bar ɓoye wayar taki inda na riga na gani. Kawai ni dai abin da zan gaya miki shine kin tashi kawai ki kula da kanki saboda rayuwa ta riga ta canja. Samarin yanzu ba kowa ne yake miki abu dan Allah ba, sai ɗaiɗaiku daga ciki. Allah, ina Umma kuwa?
Wallahi Umma ta shiga maƙota, bata daɗe da shiga.
Ke to ba damuwa, da Allah in ta zo ki ce mata mun zo, amma za mu je mu da abokina mu je wajen wannan. Sai mu da Allah.
Kin san Allah na ji tsoro, na zaci ya ga masifa zan yi.
Lami, sannan ku dai. Masha Allah, Alhaji. Madalla. Abdulhamid, la aka yi?
Yawa, wannan littafin abin da muke rubutawa ne na riba a cikin shago. Shine muka kawo ma shi, sai ka duba ne.
Da ka ta Abdulhamid. Ai yadda da kai da amanar da nai da ku. Kar ku ƙara kawo min littafi. Ku je ku ci gaba da business ɗin ku dai, Allah ya raka muku. Ai ba tun yau ba, Abdulhamid. Na san me amana ne kai. Ba na buƙatar littafi, ku tashi ku je.
Allah ya saka da Allah ya ƙara arziki yawa.
Ku je kawai.
Allah ya tsoka ni idan maki.
Amin dan matsayin Annabi.
Allah ya fara. Godiya nake, Alhaji.
Abdulhamid, ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa. To yayi kana cewa.
Rashin sani shi karfa idan gani. Akwai wani mutum mai fuska biyu.
Na'am.
Akwai wani abu da yake a cikin raina, amma ina tsoron faɗa miki shi don ban san yadda za ki ɗau abun ba. Amma yau na ƙudiri niyyar ko da zan samu wata mummunar magana daga gare ki, zan gaya miki shi ko na samu sauƙi a cikin zuciyata. Zara, ina son ki.
Abdulhamid kenan. In dai don wannan ne, ni ma na daɗe ina son ka a cikin zuciyana. Amma kuma na kasa faɗa. Kuma ko da baka gaya min ba, na kai makura, ya zama dole yanzu in gaya maka. Sai gashi ka gaya min.
Wai ku me yasa mata kuke da wani abu? Kuna son abu a cikin ranku amma ba kwa iya faɗa mutum. Za ku bar abin ya ta damun ku. To yanzu inda a ce wani abin ya gilma a tsakaninmu, ni na yi zurfin ciki, ke kin yi zurfin ciki, mun kasa faɗa wa juna. Wani abin ya gilma daga baya kuma sai mu zo muna yi wa kanmu da na sani. Wasu masoyan ba su ne wa kansu irin wannan abin. Ki da kika san kin fara ɗarsawa a ranki, ni kuma da nake ganin ina ƙasan mahaifinki, ya taimake ni a rayuwa, ya yi min wani abu wanda ba zan taɓa mantawa ba. Ina tunanin in na gaya miki shi zaki ɗau abin a matsayin na raina ki, a yanda Allah ya miki sutura, ga kyau, ga diri, ga ki ƴar gidan mai kuɗi Alhaji Nasiru Tafida. Ban taɓa tunanin zaki amince da soyayya ta ba. Yau na ƙudiri niyyar yanda na san mahaifinki yana son ki, zan iya gaya miki kalmar so a tattare da ke, ko da zaki sa ya kore ni daga gidanku. Dan dai na san a haɗuwata da ke nasarar gani nai. Amma soyayyar ki ta lulluɓe duk wani abu da nake hangowa. Ina jin ki a cikin raina, sai gashi Allah ya cika min wannan buri nawa, amma na ji daɗi, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba wallahi za.
Gaskiya faɗarka na ji daɗi. Ba ma wannan ba. Yanzu dai so nake in koya maka motar nan.
To nuna min yadda zai.
Daga ƙafarka a can wurin. Eh, yawa wannan ba da waccan ƙafa za ka rinƙa yi ba. Wannan ƙafa ita ce da ƙafa ɗaya za ka rinƙa yi.
Guda ɗaya kenan?
Yawa, eh, guda ɗaya, saboda shi ne daidai, ba a saka ƙafa biyu. Ko ba haka ba, ka gane? Eh, kai haka. Ka ga haka ko?
Eh.
To shi kenan. Kana ɗan yi, to saka hannayenka guda biyu a nan. Abdulhamid, ba haka za ka yi ba. Nan ɗaya, nan ɗaya. To da na hon ɗin da na nuna maka magani? Yawwa, to ɗan tafi. In ka to ya ta magani? Taka, taka. To yi muje, je ka muje.
Rashin sani shi karfa idan gani.
Lafiya lau, ya gida? Ya mutanen gida? Gaskiya Khadija, zuciyata ta kamu da son ki. Ta taɓa min dukkanin gaɓoɓin da
Abdulrazak.
Da kuma zuciyata gabaki ɗaya, dukkanin sassan jikina ma gabaki ɗaya. Kuma na san mace zan kaɗeɗiya kamar ki, na san ba za ta rasa samari ba. To amma ban sani ba ko ina da gurbi a cikin ranki. To amma dai Hausawa sun ce labarin fuska.
Ka faɗi abin da ke zuciyarka. Saboda na ga baki ɗaya idanuwanka sun kasa ɓoyewa. Ina.
Ina son ka gaya min sirrin zuciyanka. Me ne sirrin da yake tattare da zuciyarka?
A gaskiya Khadija, dole in ɗauki biro da takarda na rubuta wannan ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Don na samu farin ciki a baya, amma yanzu samu farin cikin da na samu a wannan lokacin ba. Allah dai isa kamar da nan zuciya take son ki, Allah ya sa na samu karɓuwa a ciki. Saboda na san mace kamar ki zan kaɗeɗiya ba za ta rasa samari ba.
To ai ko akwai wasu, dole na ba su jan kati. Saboda a duk lokacin da namiji ya zo ya nuna yana son mace, to ya kamata ita ma ta amince da soyayyarsa. Kuma ni na dube ka gabaki ɗaya saf, na ga ba laifi ni kam.
Kika gabaki ɗaya haka? To gaskiya.
Wace tambaɗaɗɗiyar ce ke so za ta zo ta raba ni da masoyina? Wace ce? Wace ce ita? Ki fito mu nan idan ba tsoro ba, ki fito. Ki fito idan ba tsoro ba.
Wai wace ce ta shigo mana gida sai faman bugu take, lafiya?
Au, tambaya ta ma kike yi. Ni duk wani magana, duk wani bayani da zaki min ba zan taɓa sauraron ki ba. Ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba?
To baiwa Allah, me kuma Azima ta yi?
Ina tambaya ki, ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba?
Eh, in dai Azima kike nema, ni ce Azima.
Ke ce Azima? Ke ce Azima? Ke ce Azima? Har kin isa ki ja da ni? Wallahi ƙaryar ki.